Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ci daga daɗaɗan abubuwa masu kyau. Sai ka fita kasuwa za ka sayo nama, kamar ango yau zai sayo tsiren amarya ko? Da ya je kasuwa sai samu an yi tsire ko an yi balangu, sai zo zai saya, saboda Allah ya ce ya Allah zai manu kulu min tayyibati. Sai aka ce mishi wannan naman saniyar tana daga cikin shanunan da aka shayar da su giya da kaga ana ta yaɗawa ɗin nan a bidiyo. Don haka ta sha giya ne ta ƙoshi, ta yi kyau, ta yi mai. Don haka wannan nama da ya saya ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba? Abin da ya sa na kawo wannan shine na ƙarshe. Na ce dama ina neman munasaba ne, an yi ta turo mun tambayoyi. Wannan abin da ya zama viral a social media na wani ya je ya ɗauki hoton wani yaro mai kiwo yana tuttuɗe giya daga kwalba a cikin wani bokiti yana shayar da saniya. Sai ce mishi me zan gani? Sai ce da shi ai wani sabon tsari ne muka samu a yanzu, cewa shanu muna ba su giya, idan suka sha giya za su yi mai, so da giya tana karɓar saniya, kuma idan suka sha zai sa su yi ta cin abinci, kuma wannan ɗan tsami-tsamin yana sa ya musu daidai, sai su yi mai su yi kyau ta yadda duk ciyawar da ka ba su ba za ta kai kamar wannan ba. Shi ne mutane suke ta turowa me hukuncin wannan. To shine na ce ni ba na ba da amsa haka a iska, tun daga karatu ya zo yanzu bari ba da amsa. Kun shirya? Shine darasi na 10. Wannan matsala za mu ɗauke ta ne ta fuska biyu, ta fuskar giyar da kuma ta fuskar nama. Idan mun ɗauka ta fuskar giyar haramun ne, idan mun ɗauka ta fuskar nama halal ne, ya halatta a ci nama. Kuna fahimta? To yanzu bari yi dalla-dalla. Ita giyar da ake ɗurawa ake ba wa waɗannan dabbobi su sha don a kiwo da su, giyan nan ita haramun ce, kuma tsinanniya ce, kuma sayanta haramun ne, sayar da ita ma haramun ne. Baka ta ina za ka samu? Ai dole saye za ka yi. Don haka sayanta haramun ne, shi kuma wanda zai sayar maka shi ma haramun ne ya sayar maka. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ke faɗa, hadisi ne da yake cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama harrama bai alhamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sayar da giya, ya haramta kuma sayanta, cinikinta, ya kuma haramta cinikin mushe. Kai kar ka saya kuma kar ka sayar, ko da kafiri ne mai ci kar ka sayar masa. Sannan kuma ya haramta cinikin aladu, kar ka ce don kai baka ci ka tsinta, bari kai ka saya, bari ka iya sayarwa wanda zai ci shi ya ci. Sannan haka kuma ya haramta sai da gumaka. To wannan hadisi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta sai da giya. Don haka sayarwan haram ne, sayan ma haram ne. Ta ina za ka samu? Ina fata an fahimta. Dalili na biyu shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Ahmad ya ruwaito, isnadin sa ingantacce ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa giya, ya tsine wa mai shan giya, ya tsine wa wanda yake shayar da giya, ya tsine wa wanda ke sayar da giya, ya tsine wa wanda ke sayen giya, ya tsine wa wanda ke matse giya, kamfanin da take manufacturing, ya tsine wa wanda aka matse don shi, ya tsine wa wanda ya je aiken ɗaukowa ya yi dakonta ko a mota ko a kansa ko ya ya kawo.
Ya tsine wa wanda aka yi masa dako aka kawo masa, sannan ya tsine wa wanda ya ci kuɗin. Guda 10 kenan. Duk manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu. Wallahi duk wanda manzan Allah ya tsine masa tsinanne ne. Haka ta ina ka samu giyar bayan an tsine mata, an tsine wa wanda yake shayar da ita, an tsine wa mai kawowa, an tsine, ta ina aka yi duk waɗannan abubuwan har suka iso gare ka? Jama'a an fahimta? Haka in ta wannan fuskar za mu duba, to sai mu ce harkar haramun ce. Amma mu ajiye maganar wannan yanzu mun gama ko? Sai mu zo kan naman da kai yanzu ba ana magana akan masu shayarwan ba ne. Malamai magabata suka ce dama an samu wannan salon ba wai yanzu ne kawai aka fara ba. Ku da ba ku leƙe-leƙen karatu shi yasa abun ya ta ba ku mamaki. Dama wani akwai shi a fiqhu tuntuni. A cikin Kitabul At'ima malamai suna kawo wannan akan saqiyud dawabil khamr, bai wa dabbobi giya. A cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani yake cewa kanu yakrahuna an yusqu dawabahumul khair al-khamr. Yace magabata tun daga sahabbai ko tabi'ai suna karhanta, suna kin kar a ba da dabba giya, amma abin da suka ajiye ta makaruhi ne. Kuna fahimta? Kusan kowace masaba daga cikin masabobin nan da kuka sani guda huɗu, dukkansu suna cewa makaruhi ne bai wa dabba giya, amma idan an riga an bata bai zama ta zama najasa ba, kuma babu wani malami da ya ce ya haramta a ci. Kuna fahimta da kyau? Haka idan an riga an bata ne an kosar da ita a haka, ku ci abun ku fa kuluhu hani an mari'a. Wanda suka bayar suka siyo giyan su suka yi haram, ku da ta iso wurin ku ta riga ta zama halal. Kuna fahimta da kyau? Da farko dai ga dalilai. Na gaya muku wannan asar ɗin daga magabata cewa sun ɗauki abun a matsayin makaruhi ne shayarwa, amma babu wanda ya ce cin naman kuma haramun ne. A cikin mazhabar Hanafiya, al-Imamu Sarakhsi a cikin littafin Al-Mabsut ya yi magana akan wannan cewa idan aka samu dabba a buge ma aka yanka ta, kana iya cin naman in ma da ta sha ta bugu. Al'imamu Malik, kamar yadda yake cikin Masailul Mudawwana, Ibnul Qasim ya ce an tambayi Imamu Malik akan waɗansu masu farauta da giya, idan suna so su farauci tsuntsaye da fakari sai su sa giya, tana sha sai ta bugo ta faɗi, ka zo ka kama sai ka yanka. Yanzu sai 'yan farauta za su koyi wannan, ni dai ba a wuri na kuka ji ba. Ana fahimta? Sai Imamu Malik ya ce la ba'sa bi akliha, za a iya ci. Kaga in za a ci tsuntsuwa wanda take dan kaɗan zai iya bin jikinta, ballantana saniya da take da girma, nawa ya bi a jikinta, nawa ne giyar take? Ina fata an fahimta. Sannan a cikin mazhabar Hanabila, al-Imam Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni shi ma yayi wannan maganar. Abin da zan ƙara muku magana a fiqihu na hankali shine, idan yanzu an baiwa saniya ko tinkiya ko akuya ko ta daga cikin dabbobi giya ta sha, shin wannan giyar a kimiyyance zai bi ta jikinta ne ya ta zama ta yadda kai in ka zo ka yanka, in ka ci kai ma ka ji ka bugu? Kuna fahimta? Ta ya zai iya biya yana so a jikinta har ya je kai ga haka? Sannan yanzu don an ce kai yanzu giya a wurinka haramun, sai zama haramun ne saniya ma ta sha? Ha, na tambayar ku, ya halatta ka ci najasa? Kai ya halatta ka ci najasa? Amma ya halatta kazar ka ta ci? Agwagwar gidanku ba ta cin najasa? Da najasa da giya wanne ne fi haɗari? To najasar kai kake ci in ka ci kazar? Don haka shi yasa malamai suka ce ko da saniya ta sha giya, komin yawan abin da ta sha, za ka iya shan nononta kuma za ka iya cin namanta. Wannan bai shafe ka ba, ita ta bugu kai baka buguwa. Ina fata an fahimci wannan da kyau.
Amma malamai suka ce, sannan suka ce, shin yanzu don ta sha giya yau shikenan abincinta kullum giya ne da shi ta gina jiki? Ai ta ci ne sai kuma ta ci ciyawa, sai ta ci dusa, ta ci wacece. Don haka wannan ya zama wani sinadari ne da ya sa waɗancan suka ƙara bunƙasa ta, ba wai shi ne ya bunƙasa ta ba. Yanzu ko mu a yanzu haka masu shan giya ƙiba suke yi ne? Ai ba wai ƙiba, ba wai giya ce take sa su yi ƙiba ba. Ina fata an fahimta. Dalili na fiƙihu na hankali shine, idan aka samu dabba ta sha giya, shikenan sai a ce gangan jikinta ya zama najasa. Yanzu kafirin da zai zo musulunta a wurinka, kakan tambaye shi ka sha giya? Ta yiwu ya sha ko ta yiwu kuma ya sha. Idan ya sha ɗin, kakan ce masa aje sai an cire giyan a jikinsa kafin ya shigo masallaci? Idan shi najasa ne zai shigo masallaci ne? Ina fata an fahimta. Don haka don dabba ta sha abu ya bi jikinta bai sa ta zama najasa ba. An fahimce ni da kyau? Akwai wata matsala da ake ce mata aljallala, shine dabbar da ta ci najasa kuma har najasar ya ginu a jikinta, kamar wadda ta zama kullum shi take ci, ba ta cin wani abu. Idan dabba ta ci najasa, kamar yadda kaza take cin najasa ta ɗan ci waye kuma daga baya ta ci hatsi, da najasar da hatsi da sauransu wanne ne yafi yawa? Hatsin ya fi yawa, shi yasa ba a kula da maganar najasar idan abin da take ci ya fi yawa. Don haka wannan saniyar da ta sha giya kuma ta ci dusa, da dusar da giyar wanne ya fi yawa? Dusar ta fi yawa, don haka bai sa ta zama najasa ba, kamar yadda kaza da agwagwa suka zama haka. An fahimta? Amma idan ya zama aka kulle ta sai zama giyar zalla take sha, to wannan ta zama aljallala. Shine abin da malamai suka ce wannan sai a yi mata hukuncin aljallala, shi ma ba za a jefar da ita ko a ce ba za a sayar ko ba za a ci ba. Idan ya zama giyar zalla take sha ba, har ya zama da shi ta yi kiba, da shi ta yi komi, ba ta samu komi ba sai shi, to wannan sai suka ce za a yi mata yadda ake wa aljallala, shine a keɓe ta, sai a killace ta, sai a raba ta da giyar ko a raba ta da najasar, sai a riƙa bata zallan dusa da abinci mai tsarki, sai ta yi ta ci har sai wannan abun ya baje a jikinta ya maye gurbin giyar. Sai suka ce idan raƙumi ne ya yi wata guda yana killace, ana bashi dusa da ruwa da sauran abubuwa masu tsarki. Idan saniya ce ta yi kwana 20, idan akuya ce ko tinkiya ta yi kwana 10, idan kuma tsuntsaye ne kaji da agwagi su yi kwana 3. Amsa ta fito? Abin nan.